نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 2 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 1 ga watan 6 kenan ko, shekara ta 2022. Sannan muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, littafin Wahid bin Abdussalam Bali, littafin da ya tattare mana takaitaccen fiqihu sahihai ingantattu. Sannan muna cikin littafi na 9, Kitabul Bai'i. Sannan muna cikin wani babi da ya kulla mana, wato jero mana cinikayyar da aka haramta mana, guda 30 ne ya kawo mana. Albiyu'ul manhiyu anha, cinikan da aka haramta, cinikin da aka haramta mana, aka hana mu mu yi shi. Za mu tashi na 25, haka ne ko? Shine bai'uz zahabi bil wariqi dainan. Bai'uz zahabi biz zahabi haramun ne, bai'ul waraqi bil waraqi haramun ne. Ina fatan an gane. Eh, tafadulan din an yi tafadulan nan gaba zai kawo mashi. Amma nan bai'uz zahabi bil waraqi, sai yadda wato zinare da azurfa, amma fa dainan da jinkiri, shine ma'anar dainan da jinkiri. An gane, idan da ba jinkiri sai a ce ya halatta, domin shi daman za a iya samun tafaduli, ma'ana za a iya samun fifiko tsakanin zinare da azurfa. Ai zinare ya fi azurfa daraja. To idan za ku yi cinikin zinare da azurfa, ya baka ka bashi zinare, ya baka azurfa, ka ƙara ma wani ba, ya halatta wannan, tunda ba jinsin su ɗaya ba. Kuna ganewa? Amma nan inda aka haramta din, ya baka bashi zinare, ya baka azurfa, an gane, ya zamanto sai ka shiga gida za ka ɗauko taka azurfar ka bashi, an gane ko? Ko kuma a'a, ya baka zinare, ya baka azurfa, ka bashi zinare sai gobe tukun, shi ya baka zinaran, kai kuma sai gobe za ka bashi azurfar, ko ka bashi azurfar shi kuma sai gobe zai baka zinaran, ko sai an jima, kai ko da ka shiga gida ne ka ɗauko, wannan haramun ne. Shine ma'anar daina. Kalmar dainan nan nasi'atan, a samu jinkiri. Dan Allah ana ganewa? Idan da ba jinkiri wannan ya halatta. Kuna ganewa? Saboda akwai bambanci tsakaninsu. Amma zinare da zinare, na fata an gane, a shiga gida haramun ne, a samu ƙari haramun ne. Na fata an gane. Azurfa da azurfa, a shiga gida ko a ɗan yi jinkiri haramun ne, a samu ƙari a junansu haramun ne. An kiyaye da kyau ko? To wannan bai'u azzabi bil wariqi, alwariqi a nan azurfa ake nufi. Ina fata an gane. Azabu kuma zinare, dainan da jinkiri. Malam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, kama rawal Bara'u bin Azib wa Zaid bin Arqama qala naha Rasulullah, Annabi ya yi hani an bai izhabi bil wariqi, a sayar da zinari da azurfa dainan bashi, haramun ne. Wa ana Umar bin al-Khattabi anna Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce al-wariqu biz-zahabi, an gane, zinare da azurfa riban, akwai riba, illa ha'a wa ha'a, sai dai idan a lokacin miƙawa za a yi shi ma ya miƙa. A nan ashe abin da ake nufi shine dainan din riban nasi'a ake nufi. Akwai riba ta jinkiri, amma ribal fadali babu ita nan. Dan Allah kuna gane karatun? Ribal fadali babu ita, amma akwai riban nasi'a. Illa sai yasa ya ce illa ha'a wa ha'a, sai dai idan miƙawa za a yi ya miƙa a take a nan, kada a samu wani jinkiri. Na fata an gane, ya miƙa kai ma ka miƙa. Amma idan aka samu jinkiri shine yadan biyadan, amma idan aka samu jinkiri shine yadan biyadan. Fa yashtaratu li sihhatil bai'i, an sharadanta ingancin wannan ciniki fi zalika alhululu, a take a nan a ce za a yi shi, wala qabadu, da karɓa a take a nan. Amma idan aka bari aka ce sai gobe zan baka nitawa zinaran ko zan baka ninawa azurfar, an gane, ko kuma a'a dan jinkiri, sai dai a take a nan ka miƙa maka miƙa maɗin. Idan da wani ƙari da za a yi wannan babu laifi, tunda ba jinsin su ɗaya ba. Ciniki na 26 wanda aka haramta, bai'ul hayawani bil hayawani nasiyatan. An gane, shi man a take a nan ne ya halatta.
Cinikin dabba da dabba a take a nan ya halatta, ko da an samu tafaduli ma ba matsala. Yanzu rago ka bayar sai aka baka tinkiyoyi biyu, ya halatta, saboda akwai bambanci tsakanin rago, ai yafi me, yafi tinkiya daraja. Ina fata an gane. Amma a nan bai'ul hayawani bil hayawani nasi'atan, shi ma irin wancan ne da jinkiri, an samu ruban nasi'a. Ka bayar da ragonka, an gane, shi kuma ya ce sai gobe zai baka ragon nasa, ko sai in an jima. Ina fata an gane. Ko kuma kai ka karɓa, shi ya shiga cikin gida sannan ya ce zai ɗauko, wannan haramun ne. Amma za a sai da dabbar da dabba, ina fata an gane, amma a take a nan yadan biyadin, hannu da hannu, ko da da tafaduli babu bambanci. Ina fata an gane. Eh, shine a ce kamar yadda na nuna, a ce rago da tinkiya ko rago da akuya. Ina fata an gane. Ko lallai rago da akuya akwai tafaduli, rago ya fi akuya daraja. Sai kuka ce za ku yi canjinsa, shi wata ila ragon yake buƙata, kai kuma tinkin kake buƙata, ko dan akuyan kake buƙata, zai kara ma kuɗi ne, ya halatta wannan. Ina fata ana ganewa da kyau ko. Amma a yi shi shi ma wannan ɗin shine wanda muke magana, a ce za a yi shi nasi'atan da jinkiri, to haramun ne. Sai dai a take a nan ka miƙa mar ya miƙa ma. Ina fata an gane. Amma idan ka karɓi ragonsa, ka shiga cikin gida ka tafi da shi, sannan ka ɗauko naka ka fito da shi, an samu ruban nasi'a, ruban jinkiri kenan, haramun ne, wuta balbal. Don Allah kuna ganewa, sai yan tubar wa Allah. Shi ma haramun ne. Shine bai anaha an bai il hayawani bil hayawani, kun ji ba? An hana cinikin hayawani da hayawanu nasi'atan da jinkiri, ai mu'ajjalan idza bi'a bi jinsihi. Wa an Jabirin, an karbo daga Jabiru, anna Rasulullah, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama qala: la ba'sa bil hayawani wahidan bi ithnaini. Babu laifi a sai da dabbobi, an gane, ɗaya da biyu, amma fa ya zama yadan biyadin. An gane, ya halatta. Yana ce muku tinkiya ce guda biyu za a ba ka ba da rago, to ai rago da man yafi me, yafi tinkiya falala da daraja ko. A nan wajen ya halatta. Shi ne ma'ana wahidan, kai ka ba da ɗaya, bi isnaini a baka biyu, amma fa ya zama yadan biyadin kuma, sai kuma ya zama hannu da hannu, shine wanda muke magana yanzu. Amma idan aka yi shi nasi'atan, haramun ne. Na fata an gane. Wa karihahu nasi'atan, amma Annabi ya hana, ya haramta bai'ul hayawani bil hayawani, ko da wahidan bi isnaini din ne, ba an ce ya halatta ba, amma a yi shi kuma nasi'atan haramun ne. Ma'ana ruban nasi'a ce za ta shiga nan wajen. Amma idan aka yi shi hannu da hannu a take a nan, ya halatta. An gane, ba kuma ruba a cikin wannan. Wajma'u, qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya ce wajma'u, sun haɗi malamai gaba ɗaya, anna bai al-hayawani bil hayawani yadan bi yadin ja'izun, inda hannu da hannu ne ya halatta. Wali anna al-jins ahadu wasfai ribal fadli, ai shi jinsi ɗaya ɗaya daga cikin me, an gane, ribal fadli ne. Dan haka a nan faharuman nasa'u, nasa'i aka haramta a nan, ko da jinsin su ɗaya ne. Shine kamar da nace ma rago da tinkiya, rago ya fi tinkiya falala. An gane, ko a ce rago za a baka akuyoyi guda biyu ko akuyoyi guda uku, na fata an gane, ya halatta. Sai dai a nan an haramta me, an haramta nasa'i, ma'ana jinkiri aka haramta. An gane. Amma ko da ainihin jinsin su ɗaya, aka ce wannan ya fi wannan falala, ya fi wannan kima, sai aka baka biyun wannan, aka baka ɗayan wannan, ya halatta, amma fa a yi shi kuma yadan biyadan, shine abin da aka haramta. Na'am.
Kamar da ake amfani da a tura kuɗi, ga ka ga mai siya, kun yi ciniki, misali za ka tura masa kuɗi, kuma sai zamana aka samu ɗan akasin.
Ai kaga yasa aka haramta. Ka gane, yadan biyadin a take a nan. In har za a tura kuɗi, to sai a bari sai kuɗin sun shigo sannan ya ka miƙa mar. Za a samu ruban nasi'a ne nan kuma. Shine ruban nasi'a, ita za ta shiga. Sai yasa aka hana ai. Aka ce yadan biyadin. Amma kuma idan ya zamanto za ka tura kuɗi ne, an samu ainihin me, an samu bambanci, tunda wannan kuɗi ne, wannan tinkiya ce, to amma za a samu ruban nasi'a kuma. Ina fata an gane, shine jinkirin karɓa.
Na'am, abin da nake nufi, in aka dace a lokacin na turo maka ka ji kuɗi.
To shikenan.
Ka ji alert.
Ka ji alatin, shikenan ya ka miƙa mar. Shikenan, ce ma ya halatta. Idan an tura an ji alatin, kuɗi ya shiga ko bai shiga ba, daidai yake da kamar ya baka ko kai kuma ka ɗauka ka bashi. An gane, amma za ka iya bashi kuɗi bai shiga ba, to nan ne kar ka yadda. An gane, kuma ko a yanzu ma garari ake samu.
An gane ko? Rigima ake samu ko a yanzu. Ya ce ai na tura ma, kai kuma yayi awa guda nan gaba, kai sai ma gobe sannan kuɗi ya shigo, ko kuma ya ki shiga ma. Kaga dawa ita rigima, shi kuma ya je abu ya tafi, ya karɓi kaya ya tafi. To da ka kiyaye wannan. Na farko dai sai ya shiga sannan ka miƙa mar. Na biyu, ko da ma cewa akai ba haramun ba ne, an gane, za a iya samun garari, ya karɓe kayan ka, shi kuma kuɗin nan bai shiga ba. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Malam, na fahimta dangane da duk wata harkar ciniki kenan. In dai za a samu wannan jinkirin, haramci ya shiga.
Haramci ya shiga.
Ba a
Akwai ko da abin da bambanci kuwa, ko da abin da bambanci, ina fatan an gane. Eh, ma'ana yanzu ka kuɗi ya ce zai bayar, shi kuma a bashi ragon, kaga da bambanci wannan, ina fatan an gane. Amma dole ana buƙatar sai kuɗi, sai ya ba kuɗi, kai ma ka miƙa mar. Ina fatan an gane. To kamar ya yarjejeniya to ce
Na sai abu kaza, amma zan biya ka gobe ko jibi.
To ai sai bari sai gobe sai zo ya karɓa.
Eh.
Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Ba za a karɓa ba sai jibi. To sai dai kuma ɓangaren bashin, kamar da gace, ka gane ko, in bashi ne wannan, na baka bashi sai nan da wata ɗaya, nan da wata 2, wannan daban, an gane. Eh, amma in dai ciniki ne na ka miƙa ma kuɗi, ya miƙa ma kuɗi, an gane, to ba zancen cewa ni bari in shiga ɗauko kuɗi na in baka, shine an samu wannan ribar. Ina fatan an gane. In bashi ne wannan ba matsala.
Kamar jiya ya faru da ni, an zuba mun mai, to bayan an zuba mun kuma ni dama sun ce zan bayar a cira. Da na bayar aka cira, aka cira su biyu, kuɗin suna fita amma kuma su a Wanda decline ne kuma.
Bai ji musu ba. Ka gani, ka gani, ka ga wannan matsala ce.
Dole daga baya sai transfer na musu, transfer ma kuma ita ma bata je ba a wannan lokaci. Amma a haka tunda ba za a iya buɗe man ba.
Inda an suka baka.
Sai daga baya Waya da shi ya ce kuɗin
Ya shiga. Allah ya tsare. Ina jin ka.
Wannan idan kuma da wahala a tsakani ba?
To kamar ya wahala?
Ma'ana abin da aka sayar din za a ɗauka, kamar akwai dabba ce za a ciyar, akan wa ciyarwar take?
A akan wanda ya siya. Yanzu ba ka siya ba, sai ka ce to dab a an bai ba da kuɗi ba fa, inda bai ba da kuɗi ba, ciyarwa tana kanka sai ran da ya ba da kuɗi. Ina fata an gane. Amma ya baka kuɗi, ina baka labari, ya baka kuɗi, zai iya kawo kuma kuɗin ciyar wannan ya ce gashi ka ci gaba da ciyar mun. Shine ka'ida.
Yarjejeniyar da aka yi, gobe zan ɗauka, sai gobe zan kawo kuɗi, ka siyar mun akan kaza.
Sai ran da ka kawo kuɗi.
To ai idan
Shi kuma kaga shi zai ci gaba da ciyarwa.
Kuma zai affecting riba ta ma.
Mun gane. Sai ku yi yarjejeniya, sai ku yi yarjejeniya. Ai ba matsala, yarjejeniya ce. Na sayan ma da dabban nan, sai ya ce sai gobe zan zo in karɓa. To gobe zan zo in karɓa ba, dabban nan wa zai ciyar da ita? Kaga kai da ka saya ko ni? In ya ce a'a, ka ci gaba da sayarwa don sai gobe na kawo ma kuɗi, shikenan in ka yadda. In ka ce baka yadda ba, to zai kawo kuɗin ciyar wannan ne, tunda ya siya, ya kawo kuɗin ciyar wannan ya baka, ka ci gaba da ciyar ma zuwa gobe, ya kawo kuɗi ya ɗauka. Amma ka'ida da ya kamata ce kai zaka ci gaba da ciyarwa tunda ba kuɗi ba. Kai ma yanzu gobe in ta yi, ai in bai kawo kuɗi ba za ka yi cewa ciniki ya lalace, tunda wataƙila kun yi wannan yarjejeniyar.
Ai malam zai affecting riban nan.
Allah ya datar da mu. Ciniki na 27 wanda aka haramta shi shine bai'u ta'ami qabla an yajri fihi sa'ani. To a dan saurara mu ji. Ciniki na 27 wanda aka haramta shi ma yana daga cikin cinikin da aka haramta, bai'u ta'ami, sayar da abinci. Ana nufin su dawa da su gero, su masara, su alkama, amma qabla an yajri fihi sa'ani, kafin kwano biyu ya gudana a ciki, kwanin mai siye da kwanin siyarwa. Sayul ba'i, kwanin mai siyarwa, wa sayul mushtari, da kwanin mai siye. Dan haka fa ministara shay'an, wanda duk ya sai wani abu mukayalatan, aunawa za a yi, aw muwazanatan, ko kuma awo ne na sikeli, faqabadahu, sai ya karɓe shi jizafan, ba auna ba. Shine ma'anar jizafan, ba auna ba, ai ma'ana bila kailin wala wazanin, ba auna da kwano ba, ba auna da sikeli ba. Faqabaduhu fasidun, wannan cinikin haramun ne. Duk abin da auna shi ake bai halatta ba. Kawai ga dawa nan kawai azube, ka zo za ka siya, dawa ce ga ta nan azuba, kwano nawa ce? A ba mu sani ba. Kuma ka siya haka, ka ce to shikenan, ai mun kudinta, an sayar ma 30,000, ka siya, haramun ne. Ina fata an gane.
Haramun ne, dole sai an auna. Duk abin da auna shi ake yi ko kuma sikelinsa ake yi, sai an yi sikelinsa za a sayar ma. Ya ce kwano kaza ne, don an ce ma kwano kaza ne, kai ma ka sa kwanon ka ka auna. Amma sai ka ɗiba ba ka auna ba, ina fata an gane, har kabar wajen, haramun ne. Ina fata an gane. Ko da ko ce ma aka yi kwano 30 ne, an kiyaye da kyau ko, to karka ce kawai a zuba ma a buhu, haramun ne. Sai ka ɗauko buhunka, ka ɗauko kwaninka, shi macen ba ya auna ba, to shine sa'ul bayi wa sa'ul mushtari. Ya ka ɗauko kwaninka ka ringa aunawa a gabansa ana gani, gashi kwano 30 ɗin cif, sai ka kawo kuɗinka ka bashi. Amma ya ce ma kwano 30 ne, gashi azube, sai kai da ka ɗauka, haramun ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, na ce malam, kamar shinkafa wacce ake sayarwa, za ga wani irin ɗinkin kamfani ne. Yanzu ka je kasuwa ka siya, ba ka zo da ka wanke ta ka auna kuma sannan ka zo ka ɗaure ta.
A ta sun ce mai sikeli ce, ai sikeli ce, ga yana an rubuta ma, an ce ma 50 kg, shikenan, wannan ya halatta malam, ka gane ko? Dan ba sai an auna ba. Shi sa aka ce abin da aka ce auna shi ake ko awa au a ko sikeli ake dorawa. Wanda suka ce sikeli nan sai 75 kilo, ina fatan an gane, shikenan. In sun je sun tauye, su suka cuci kansu. Ina fatan kan fahimce ni.
Kamar mahauta masu nama da za a ringa ɗaga shi ɗin nan ana kaza, kamar wannan shi za a iya abin da su sikelin sa.
Shi ma ana sikeli, amma akwai wanda ba sa sikeli ai.
Za a iya yin sikelin sa.
Shi ma ana sikelinsa.
Ba a ci shanu.
Shi ne na ce ma za a iya sai da shi a haka da iya kuɗinsa. Ina fatan an gane. Ai ba kowa ne suke sikelin nama ba. Akwai yanzu inda za ka je siyan nama za ga sikeli ne, shi kenan, a ce ma ki sikeli kaza kaza ne, sikeli kaza kaza ne. Akwai wanda shi kuma zuwa zai ya baza nama, ina fatan an gane ko, wanda sai a ce ainihin gashi nan a sai kaza, wannan ya halatta malam. Amma duk abin da aka san auna shi ake yi, ko kuma a'a, a ka'ida al'adancen ku, ina fatan an gane, sikelinsa ake yi, to kada a siya ba sikeli, kada a siya babu awo. Ina fatan an gane. Kawai a ce ma kaza ne, dan me? Akwai garari a ciki, sai yasa aka hana. Na Rasulullah, in ji Jabiru, Jabir ya ce annabi ya hana an bai ta'ami, sayar da abinci, hatta ya jere fi sani, sai sa'i guda biyu, kwanuka ake nufi, sai kwano guda biyu ya gudana cikin wannan abincin, sa'ul bayi ake nufi, wa sa'ul mushtari fihi dilala. Lalle hadisin nan yana nuna mana hujja a bisa sharaɗin karɓar abin da ake aunawa sai an auna, a bisa sharaɗin karɓar abin da sikelinsa ake yi sai an yi sikeli. Ina fata an gane. In wanda kuma ba sikelinsa ake ba, daman shikenan, wannan sai a siya da kimarsa kawai a gaba. Dan Allah ana ganewa. Ciniki na 28, bai'u fadlil ma'i, sayar da shauran ruwa, sayar da shauran ruwa. La ya juzu, baya halatta, bai'u ma fadala min al-ma'i, sayar da abin da ya shaura min al-ma'i na ruwa, allazi fi qararil aini aw fi qararil bi'ri, wanda yake ainihin idaniyar ruwan nan taka ce, ko kuma yake ainihin cikin wato rijiyar nan, bayan an hajatihi, ka gama bukatarka, wa hajatil iyali, iyalinka sun gama buƙata, ba su da buƙata da shi, wal mashiyatu waz zar'i, dabbobinka ba su da buƙata da shi. An gane, shukarka da kake ba wa ruwa in a gonarka ne baka da buƙata da shi, sai ka ce kuma zaka dinga sayarwa da mai buƙata. Ga wani nan kusa da kai, gonarsa shi ma zai ɗebi ruwan ya bayar, ko iyalan gidan wani ga hinan makotanka za su zo su ɗiba, ya ce eh sun biya ka, haramun ne wannan. Na fata an gane. Amma idan iya wanda zaka buƙata ne, an gane, sai wani ya zo ya ce yana son zai ɗiba, ya ce a gaskiya ban gama shayar da gona ta ba tukun, ban gama shayar da tumakai na ba, iyalai na ba su gama ɗiba ba. Idan a nan wajen in ka hana ba laifi kai ba, dan Allah ana ganewa. Amma ka gama ɗiba, iyalanka sun gama ɗiba, ka gama ba wa gonarka, ka gama ba dabbobinka, ya ka samu kulli ka kulle, wai sai an siya. Kai ma Allah zai hana ka falalar ranar alkiyama. Bari mu ji. Wa yalzamu bazluhu, dole ya bayar da wannan libaha'imul gairi, ga dabbobin wani, in lam yujad ma'un mubahu, in shi da makocin naka bai samu ruwan da ya halatta gare shi ba. In shi ma ya samu ruwan da ya halatta gare shi ba laifi ba ne. Idan dai mai wannan gonar makocinka zai iya cutuwa sannan ka hana shi, wannan haramun ne. Wa yalzamu, haka na dole ne ka bayar da wannan ruwan game ga makocinka ya shayar da gonarsa shi ma, idan ya zama malam yuzihi bidukhuli, inda ya zama shigarsa gonarka ba zai cutar da kai ba. Dan akwai wanda kuma in zai ringa shiga gonarka ce ɗebowa zai ringa yana fita, wataƙila ya tattaka ma shukoki.
Ka gama shukokinka ko ka tabbatar zai, to nan ne ya ce a shigo ka ne zai zama mun da illa. Sai dai a wata dabara da in ciwo zai sako, an gane, ya rinka tafiya can, wannan sai a yi. Amma in dai shigowar zai zama da wahala, sai a yi, sai a hana. Lima rawa Abu Huraira, malai ya ce saboda abin da Abu Huraira ya rawaito, ya ce anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce la tamna'u fadl al-ma'i, kar ku hana shauran ruwa. Ai kun ji an ce shaura banda na buƙata ka yasa can ya ce buƙatar ka, buƙatar iyalinka, daidai buƙatar iyalinka ne. A wannan kana bakan laifi, an gane ko? Eh, in kwantena ɗaya ne, kwantena biyu ne, dama wataƙila ko kai ma ɗebowa kai, ko rijiyar taka yanzu yanzu nan za ta kafe, sai ka fara ɗiba ta ko sai ka gama. To wanda tsatsafo ne, ka gama buƙata, nan gaba ka ba su. In bai tsatsafo ba kuma shikenan. Wa an Jabirin, an karbo daga Jabiru, an Abdullahi kai bin Amrin, an karbo daga Abdullahi dan Amrun, ya ce annahu kataba, shi Abdullahi dan Amrin ne ya rubuta ila amilin lahu, wani gwamnansa, an gane ko, a wani ma'aikacinsa da yake aiki ala ardin, a wata gonarsa, ya ce kar ka yadda ka hana shauran ruwan da ka rage na shukar bawa gona ta tukun. Fa inni sami'tu Rasulullah, domin ga abin da na ji annabi yana cewa man mana fadala al-ma'i, wanda ya hana shauran ruwa, liyamna bihi fadala al-kalai, dan ya hana wanda shi ma zai shayar da ciyayinsa ko gonarsa, makocinsa, manahu Allah fadlahu yawm al-qiyama. Kun ji ba? Allah zai hana shi falalarsa ranar alkiyama. Kai ma Allah akwai falalarsa da yake ma, da zai ma ranar alkiyama, shi ma sai Allah ya hana ka falalarsa ranar alkiyama. Sai malamai suka ce wala ya tawa'adu, ba za a yi irin wannan narkon ba akan abin da, an gane ko, akan abin da ya halatta. Duk inda ka ji wannan narkon, sai dai a yi shi akan abin da bai halatta ba, an gane. Yanzu hana shawarar ruwa bayan ka gama buƙatar ka haramun ne. Bukatar na ana nufin ko a gida ne, ka gama, makota suka ta zo su ɗiba, ka ba su dama. A yi ka ga ya garkame. Yanzu na a waje fa aka fito da ruwan, a kawai na wankin motarsa ne. In ya gama ba zai bari ba mutane su zo su dinga dan ɗiba, sai a ba a sa ainihin abu a garkame a kulle, alhali ya gama bukatarsa da shi. Ina fata an gane. A'a, na bar ruwan shukokinsa ne, ya gama, kuma ga mutane suna da buƙata, ba ma yanzu mala da Allah ana ganewa, amma sai ya garkame, shi ma Allah zai garkame masa, Allah ya tsare. A'a, a gonarka ne, ina fata an gane. A'a, dabbobinka ne, duk yayin da dabbobinka suka sha suka goshi, ga kuma ruwan da shaura, ga makwata suna buƙata, ka ba su. Shine abin da karatun yake nuna mana. Kai ka ce a sai dai za ku siya, to haramun ne. Shine bai ufadlil ma'i din, haramun ne wannan. Allah ya tsare mu. Ciniki na 29, bai usubrati min ad-da'ami bi kailin musamman min jinsiha. Sayar da ainihin tarin abinci, asubura tari, sayar da tarin abinci, amma fa bi kailin musamman, da wani awo sananne, min jinsiha, daga jinsinsa. Mana shinkafa ce, dawa ce, masara ce, sai ka zo da kwano 10, shi kuma sai ya ce ga wanda za ku yi musanya da shi, shi kuma azuba ne, shi ne juzaban, shi kuma ba a san fa kwano kaza ba ne. Dawa da dawa za ku yi musanye, sai dai ya zo da dawarsa kwano 10, kwano 10, shi ne bikailin musamman min jinsa. Kai naka sai ya zama kawai ga nan a tattare, ba san kwano nawa ba ne, amma shi kuma wannan an san kwano mai bikailin musamman, ko ba ku ji ba? Da awo sananne min jinsa ha, kai ka zo da kwano 10, shi kuma na sanan menene, ga nan azube, ba san kwano kaza ba ne, haramun ne. Shi ma sai a auna kwano 10 ne, shi kenan. To sai ku yi wannan musanyan kuma ya zama yadan biyadin, kada a samu jinkiri, saboda min jinsi ya ne. Masara ce kwano 10 ka taure ita, ga wani za ku yi musanyan kwano 10, to shi ma ya kawo kwano 10, a sai ya ce ni ga tawo kaurin azube. Lalle za a samu cuta, saboda zai iya yiwa tasa kwano 11 ce ko kwano 15 ce a wannan zuba, zai iya yiwa kwano 9 ce, kwano 8 ce. Idan an samu cuta ko ba samu cuta ba, kuma babu tafaduli. Idan jinsin su ɗaya ne, ba yadda a samu tafaduli ba, sai idan ba jinsin su ɗaya ba, kamar masara da shinkafa, wannan ya halatta ya yi tafaduli. Ina fata an gane. Eh, masara da me da gero ya halatta ya tafaduli, amma in dai masara da masara ne, gero da gero, shinkafa da shinkafa, ba ruwanmu da shinkafar gwamnati ko shinkafar kataya ainihin mecece, an gane ko ta Hausa, duk ban ruwanmu da wannan. Kai ne kake buƙatar musanyan, zo da ta gwamnati kwano 10, shi ma ya zo da ainihin ta Hausa kwano 10, kai kake buƙata. Da Allah ana ganewa, ko cikin tafin hannu a ƙara ma wuta balbal, shine riba. Mun gama da wannan.
Bai wa saboda me? Saboda naha lima rawa Jabir bin Abdullah, saboda abin da Jabir dan Abdullah ya rawaito, kale ya ce naha Rasulullah, annabi ya yi hani an bai isuburati min at-tamri, hana cinikin dunkule, shine alkaumatu, an gane, curi curi na dabino, an gane, kamar dala ta dabino, amma kuma la ya'lamu la yu'lamu makilatuha, ba a san kwano nawa bace, bi kai bil kailil musamma, kuma a zo da wani awo sananne min tamrin na dabino, bai halatta ba. Shi wannan alkaumati ne kawai, shi ne asubaratu kawai, curi ne gashi a dunkule, dala kamar dalar dabino haka. Kai kuma sai ka zo da dabinan ka kwano 20 ko kwano 30, sai ku musanye kawai, ka bashi shige da shi gida, kai kuma ka ɗebi buhu ka ture wannan, ba za ta shiga. Akwai cuta a ciki, bai halatta ba. Sai dai shi ma ya zo bi me bi kailin musamman, kamar yadda ka zo da kailin musamman, sai a haɗa shi kenan ku bayar. An hana malam. Annabi a wata ruwaya ya ce illa sawa'an, karatun bi sawa'in, sai dai daidai da daidai, kwano 10 ne, kwano 10 ne. An gama da wannan. Ciniki na 30 wanda aka haramta, bai'ur ribawi bi jinsihi, cinikin riba da jinsin kowane abu ne ma. Sai yasa nan ya dunkule ma karatun malam. Bai'ur ribawi bi jinsihi, an gane, cinikin riba da jinsin abu, kuma mutafadilan, a yi shi da ƙari, au nasi'atan, ko a yi shi da jinkiri, haramun ne. Bai'ur ribawi bi jinsihi, masara da masara, gero da gero, shinkafa da shinkafa, maiwa da maiwa, ku zo ku yi cinikinsu, kuma a yi shi mutafadilan, a yi shi da fifiko, ko da na tafin hannu ne, to ya zama bai'ur riba ne wannan. Shi ake ce muku kuma riba fadli. Aw nasi'atan, ko kuma nasi'a. Shi kuma nasi'a nan, ka zo da gero, ya zo da dawa, na fata an gane, zaka bashi dawa kwano 10, zai baka gero kwano 5, ya halatta. To amma kada yi shi kuma nasi'atan, shi kuma nan wajen ya miƙa ma hannu da hannu. Kun gane ko? Sai yasa ya ce ma akwai ribal fadl, akwai riban nasi'a. Ribal fadli bi jinsiha, ina fata an gane. Riban nasi'ati wanda yake ba jinsi ba, duk abin da ba jinsin su ɗaya ba ya halatta a yi shi nasi'a, a yi shi shi ma mutafadilan din, amma kuma kada a yi shi nasi'atan. Gero da dawa, gero da shinkafa, masara da shinkafa. Dan Allah ana ganewa? In ka ba da shinkafa kwano 2, sai aka baka me masara kwano me kuma kwano 10 ma ko kwano 5 ma misali, ya yadda ce ka ba da shinkafa kwano 5, baka masara kwano 5, ko kaga zai iya yawa yanzu, ko kwano 10 ma, an gane, dan wannan 1000 ce misali, ko kuma shi wannan ya ce kwano 5 din ko kwano 5, kaga to amma sai ai kuma hannu da hannu, yadan biyadan, dan kada riban nasi'a ta shiga. Idan jinsin su ɗaya, to haramun ne mutafadilan, sannan bayan mutafadilan din ma kuma haramun ne nasi'atan din. Da a nan wajen guda biyun sai an kula da su, an gane ko? Shinkafa da shinkafa, kwano ɗaya kwano ɗaya, to kuma ya zama ka miƙa mar ya miƙa ma. Idan ka ce a'a, ai ta wata ta turawa ce, kai kuma ta wata ce, ya ka dan ban tafi ɗaya ko tafi biyu, sai ka kamfato a cikin shinkafar wata daban, tafi cikin tafi ya ka watsa mar, an samu ribal fadli, wata balbal. Idan kuma a ya karrabe ta ka ya shiga, sannan ya fito ya kawo mata ka, an samu ruban nasi'a ko da jinsin su ɗayan ne. Dan Allah ana ganewa? Sai an kula. Malam yake cewa shine bai'ul hindati bil hinda wa sha'ir bil sha'iri, saboda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ana cewa a nan masalar abin shine irin su ɗanɗano, an gane ko, awo awo da kuma kilo da ɗanɗano, shine abin da yasa ɗanɗanon a yakan ya bambanta, ko ɗanɗanon sa yakan ya zama ɗaya ko ya bambanta. Awo lalle an ce za a auna abu, wani zai iya bambanta a awo. In dai an ce za a iya aunawa kuma da kwano, lalle ko wani zai iya. To duk shine illar da ta sa aka haramta. Mala yake cewa saboda hadisin Ubadatu bin Samiti, saboda haka ka'ida a nan ana buƙatar kilo, ana buƙatar taqabudu fil majalisi, ana buƙatar awo ya zama iri ɗaya, ana buƙatar kuma karɓa, wato a kiyaye ribal fadli, a kiyaye riban nasi'a ko da jinsin su ɗaya ne.
An gane? Idan kuma ba jinsin su ɗaya ba, to a kiyayi ribal mai riban nasi'a. Wannan an samu tafaduli babu matsala, shine gero da dawa a iya samun tafaduli, amma kuma a kiyayi riban mai riban nasi'a. Saboda annabi yana cewa a ruwayar da Ubadah bin Samit yayi, qala Rasulullah, annabi ya ce az-zahabu biz-zahabi, za ku sayi da zinare da zinare, haka za a yi cinikin sa. Al-fiddatu bil fidda, azurfa da azurfa, al-burru bil burri, alkama da alkama, wa sha'iru bi sha'iri, sha'iri da sha'ir, wa tamru bit tamri, dabino da dabino, wal milhu bil milhi, gishiri da gishiri, ya zama mislan bi mislin, to irin misalin sa ɗaya. Haka annabi ya ce inda za a yi cinikin su sawa'an bi sawa'in, ya zama daidai da daidai, kwano 5 kwano 5, kwano 10 kwano 10. Me ma'anar bi sawa'in sa? Bayan an samu sawa'in bi sawa'in, yadan bi yadin, a samu kuma hannu da hannu. An kiyayu daga ribal fadl kenan da nasiha a wannan hadisi. Fa iza khatalafat hadhihi al asnaf, amma idan aka samu wannan nau'in ya samu tafaduli, zinare ne da azurfa, dabino ne da sha'ir, an samu tafaduli, an samu bambanci ko, fabi'u, a nan kwa iya sayarwa kaifa ma shi itum, duk inda ko ga dama. Kai ne ka zo da dawarka kwano 5, ka ce amma masara za ka bani kwano 10, kaifa ma shi itum, shi ya ga dama. An gane? Kaifa ma shi itum, saboda a nan wajen ihtalafatil hadhihi al-asnafu, idan waɗannan sunfi sunfi da muka jero sai ya bambanta, sha'ir ne da dabino, zinare ne da azurfa, an gane ko? Kaifa ma shi itum, yadda ko ga dama duk ku yi. Idza kana, amma shi ma sai an kiyaye riban nasiha. Idza kana yadan biyadin, idan ya zama hannu da hannu ne, to kuma ko da shinkafa da masaran ne, to kuma kada ka kawo shinkafar ta kai karɓe, sai ya shiga cikin gida sannan ya auno ma dawar ya fito, an samu riban nasiha, wuta balbal, kun yi riba. Sai ya ajiye shinkafar tana gabansa, sai ya shiga gida ya auno geran nasa, an gane, ya fito da shi kenan, ya zo ma ya auna ma ya ce to ga geran ka kwano 5, sai kuma ga shinkafar nan kwano 2, sai ku yi haka. To ina fata an gane, ko kuma ku sa hannu, yana ɗauka kai ma kana ɗauka, ya gaba kai gaba, shine ka'ida. A kiyaye riban nasi'a idan ikhtalafat hadhihi al-asnaf, idan kuma jinsi ɗaya ne, a kiyaye ribar fadl da riban nasi'a. Kuna ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Ina jin a nan muka hada. Malai yake cewa ana bi Sa'id al-Khudri, ga wani hadisin an karbo daga abi hadis Abi Sa'id al-Khudri, anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam kala, ya ce la tabi'u az-zahaba biz-zahabi. Ta ƙara fito da karatun, kar ku sai da zinare da zinare, illa mislan bi mislin, sai misali da misali. Zinarin giram 10 ne, shi ma naka giram 10 ne, ko da da waya ɗaya ne, shine ba ake cewa point ba, ko da da waya ɗaya ne, giram 10 da waya ɗaya ko haramun ne, ki kuma giram 10 haramun ne. Wala tushfu, annabi ya ce ba'daha ala ba'din, kar ku fifita shashi akan shashi. Ni na wadan Dubai ne, naka dan Ingila ne, ba ruwan mu. An gane? Ba wani ruwan mu, kowa ya ɗaya kada ƙara. An gane? Wala tabi'ul wariqa bil wariqi, kar ku sai da azurfa da azurfa, al wariqu nan azurfa yake nufi. Kar ku sai da azurfa da azurfa, illa mislan bi mislin, sai misali da misali. Wala tushuffu, kar ku fifita ba'daha ala ba'din, shashi akan shashi. Wala tubi'u minha ghaiban binajizin, sannan kar ku sayar da kuma ɗaya daga cikin su baya nan, ku sayar da wanda yake nan, cinikin mai ribal fadl da ribal nasi'a aka ga ma a wannan hadisin. Ghaiban, zinaran ka baya nan, binajizin, da wanda yake nan. Ana fata an gane, ka kawo zinaran naka gashi, shi kuma zinaran nasa sai ya shiga ciki ya karɓi naka, ya shiga ciki ya ce zai karbo, zai ɗauko nasa, a sai ya shiga cikin ya ɗauko nasa, sai ya zo sai ku yi haka, ka miƙa mari ya miƙa ma, an gane, ka karɓa ya karɓa, to shine ya zama yadan biya da yasa ya ce wala tubi'u minha ghaiban binajizin. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Ina ganin lalle a nan za mu iya tsayawa, sai a nan ya hada mana malam ainihin cinikayyan nan guda 30, an gane, da ainihin ya jero mana, ai ƙoƙari a kiyaye su dan a kuɓuta, an gane, da tunda mafi yawan al'umma duk yan kasuwa ne, da irin wannan abubuwan yana da muhimmanci kiyaye su da ainihin kulawa da su. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka taimake mu, ya Allah ya jibanci lamarin mu. Akwai wani dan uwana Professor Ibrahim na iya sada wa ne yake a wajena, ɗansa ya rasu jiya, da ma addu'a babban ɗansa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa afuwa, Allah ya ba su haƙuri, Allah ka yafe musu. Don haka ai mana addu'a. Ina son an jima ma zan tafi Zariyar mu je mu musu gaisuwa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, mu je lafiya mu dawo lafiya. Eh, muna buƙatar ai mana addu'a. In Allah ya da an jima nake so za mu dan dira mu tafi. Eh.
Amin da rahamarsa. Ai mana addu'a, Allah ka tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ka samu je lafiya mu dawo lafiya. Allah madaukin sarki shi kuma ya musu ainihin wato ya magafara yaran, sannan ya ba su haƙurin rashin da suka yi. Allah madaukin sarki ya sa ya zama musu kafara. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma inna na'udhu biwajhikal karimi wa kalimatika tamma min sharri ma anta akhidhun bi nasiyatihi. اللهم أنت تكشف المعصم والمغرم. اللهم لا يهضم جندك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.